Babu wanda yake tsoron kamu cikin wallahi. Mun fi ƙarfin mu ji tsoron kamu. Zaɓaɓɓi muke, kowa ya sani, kuma a shekarunmu, kuma mun san abin da muke yi. Idan dai za mu zo mu ce sai an yi abin da a daidai, ko muna fighting for freedom, muna fighting for justice, kuma muna tsoron a kama mu mu ta gida yari, to ba da gaske muke ba. Kamata ya ma mu bari. Wallahi babu cikin mu mutum guda da ka tsoron a kama. Ka san wannan gwamnatin tun da aka Zamfara ba a taɓa irresponsible gwamnati kamar wannan gwamnati ba. Yanzu ko da fa suka je suka karɓi court order, mutanen nan sun yi assigning ɗin former speakers da former deputy speakers na Zamfara su neme mu su zo su zauna da mu a yi sulhu. Yanzu haka ko da sun kai wannan wa sun shirya wannan yanzu da ƙarƙashin jagoranci Mamman Bawa da Bature Umar Sambo, Murtala da Jangebe da Namadi Kasuwar Daji, Muhammad Abubakar Gumi, former deputy speaker, da Sanusi Rikiji da kuma Magarya, wanda yake Sanusi Rikiji ba nan yana waje. Ko da fa suka yi wannan planning wa yanzu haka ina gaya maka yanzu haka su waɗanda aka turo suna Kaduna sun zo mu haɗu da su. Amma saboda haka suke makaryata ne, mayaudara ne, maha'inta ne. Duk abin da za su faɗa maka ba gaskiya ba ne suke faɗa maka. Wallahi ko da suka neme mu, wallahi mun amsa cewa su zo ne saboda kawai suna 'yan Zamfara, kuma wannan majalisar da muke takama da ita sun yi presiding a majalisar nan tun kamun mamu wasu mu zo. Don haka babu dalili da za su cewa suna son su gane mu mu ce ba mu son ganin su, amma wallahi mun san ba sa iya. Ba sa iya. Abin da yasa nace maka ba sa iyawa, saboda wannan gwamnati ba sa ganin kima duk wanda a ɗan Zamfara, ba sa ganin girman duk wanda a ɗan Zamfara, balle ya faɗa musu magana su ji ta. Tun da mun ka ji kwamitin mun ka faɗa musu dawa dawa, mun ka tambaye su dawa dawa, suka gaya mana wannan, muka ji duk ɗan Zamfara, mun ka san wallahi abin bai yi. Inda mun ji waɗannan baƙin su a ciki, to mun san sun nemi aka yi ƙarshen abu. Amma wallahi tunda muka ji ɗan Zamfara mun san ba zai komi sun ka rubuta da gwamna ba zai yarda da shi ba. Ƙarya ce, amma dai su su san mun yi honoring ɗinsu. Mun saurare su, shi yasa kawai mun kace su zo mu saurare su.
Amma baki kamar su a kenan kake danganta da?
Baki da ɗan Zangon Kataf da ɗan Adamawa da ɗan Mariga, ai su ne gwamnatin Zamfara. Ai ko shi gwamnan baya da wata tacewa, su suke juyawa.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. A ci gaba da kace nace da ake yi dangane da matsalolin da ke faruwa a majalisar dokokin jihar Zamfara. A daidai wannan lokaci mun yake cibis da wata takarda wadda take ba da umarni daga kotun magistrate na cewa a kama 'yan majalisun nan guda tara waɗanda aka dakatar kuma suka fara zaman majalisar ana su tsagi. Honorable Aliyu Ango Kagara shi ne ɗan majalisar dokoki ta jiha mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara. Ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan takarda wadda take yawo a daidai wannan lokaci.
Ni ma na ga wannan court order da aka karɓa daga magistrate da sunayen mu tara. Amma bisa alhaƙiƙanin gaskiya wannan ma da kuka gani mai sauƙi ne, saboda satin da ya wuce akwai shirin da ita gwamnatin ta yi, aka sa wani Kabiru Lawal Dare da wani ɗan Safiya da wani Kotama, ka tara su cewa za su yi attacking namu da suka gane mu, ko kuma su yi attacking iyalin mu da annan quarters ɗin nan ta yan majalisa. Wanda yake mun rubuta petition, mun ba SSS, muka kuma ba police, muka ba civil defense. Kuma daga baya muka yanke shawara kawai mu rubuta mu kai ma IG, mun rubuta ma IG na ƙasa, mun rubuta ma director SSS na ƙasa, mun kuma rubuta ma National Security Advisor. Saboda duk abin da ya faru sai a san wayanda suka shirya abun, kuma gwamnati ce ta shirya mana haka. To ganin wannan abun ne da ya faru, suna da labari, sun san yanzu idan aka yi attacking wani memba ko iyalin mu, to an san suwa suka yi. To shine suka koma juyawa yanzu suka ɗauko wannan hanya, aka je aka yi wannan nuku-nuku tsakanin ita judge ta magistrate court da kuma gwamnati ta ba da order ba tare da ta yi summoning ɗinmu ba, wanda yake ya kamata ta yi summoning ɗinmu before ma ta ce ta ba da order. Da ta yi summoning ɗinmu, in muka zo sai ta ci jangarta ta yi abin da take son ta yi. Babu wanda yake tsoron kamu cikin wallahi. Mun fi ƙarfin mu ji tsoron kamu. Zaɓaɓɓi muke, kowa ya sani, kuma a shekarunmu, kuma mun san abin da muke yi. Idan dai za mu zo mu ce sai an yi abin da a daidai, ko muna fighting for freedom, muna fighting for justice, kuma muna tsoron a kama mu mu ta gida yari, to ba da gaske muke ba. Kamata ya ma mu bari.
Wallahi babu cikin mu mutum guda da ka tsoron a kama shi, kuma su sun sani.
Waɗannan sunaye da ka ambato, tuhuma ce kuke yi ko zargin cewa su ne aka turo, koko a kuna tabbacin haka?
Har recording ɗinsu muna da, abin da suke planning. Abin da suka yi planning har recording ɗin su muna yi. Ka san wannan gwamnatin tun da aka Zamfara ba a taɓa irresponsible gwamnati kamar wannan gwamnati ba. Yanzu ko da fa suka je suka karɓi court order, mutanen nan sun yi assigning ɗin former speakers da former deputy speakers na Zamfara su neme mu su zo su zauna da mu a yi sulhu. Yanzu haka ko da sun kai wannan wa sun shirya wannan yanzu da ƙarƙashin jagoranci Mamman Bawa da Bature Umar Sambo, Murtala da Mutan Gebe da Namadi Kasuwar Daji, Muhammad Abubakar Gumi, former deputy speaker, da Sanusi Rikiji da kuma Magarya, wanda yake Sanusi Rikiji ba nan yana waje. Ko da fa suka yi wannan planning wa, yanzu haka ina gaya maka, yanzu haka su waɗanda aka turo suna Kaduna, sun zo mu haɗu da su. Amma saboda haka suke makaryata ne, mayaudara ne, maha'inta ne, duk abin da za su faɗa maka ba gaskiya ba ne suke faɗa maka.
Idan muka dawo kan batun ita wannan takarda wadda kotu ta fitar na cewa a ku tara ɗin nan ana neman kuma an ba da oda na cewa a kama ku. Sun yi amfani da wani sashe wanda suka ce da shi suka dogara suka ba da wannan oda ɗin. Shin kana ganin ba kan doka aka ita wannan takarda ba aka neme ku?
Ai ba kan doka take ba. Ka tambayi lauyoyi, ai kamata ya yi summoning namu mu zo kotu. Ai ba mu fi ƙarfin kotu ba. Ba mu fi ƙarfin kotu ba. Kuma yau ko laifi mun kai, member State House of Assembly a jihar da muke, we are prominent. Muna iya tsaya ma wani kuma muna iya tsaya ma kanmu ma ka ko menene. Doka a yi summoning namu ko ta kira mu za mu je ai. Ai ba za mu ki zuwa ba. Wallahi tallahi ba ma tsoron a kama mu, ba mu tsoron mu ta gidan yari. Ya za ka shiga siyasa ka ji tsoron ka ta gidan yari? Wanda irin jaki kake da kake tunanin ba ka shiga siyasa ka ji tsoron ka je gidan yari? Mun fi ƙarfin haka nan wallahi. Wallahi mun fi ƙarfin haka nan. Ko wani irin gidan yari ne mun isa mu shige shi. Ai babu wanda ya isa ba mu tsoro.
Kun ce ita gwamnati ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin tsofaffin da suka riƙe shugabannin majalisar dokoki a jihar Zamfara. Yau zuwa yanzu kun fara zama da kwamitin ne, kuma za a haɗa ku ne duka ku 23, ko da za a bi ku ɗaiɗai ne, ko kuma za a gana don ga ɓangare, a gana don ga ɓangare?
To mu dai mu suka kira mu tara, kuma mun amsa cewa za mu saurare su, kuma wallahi ko da suka neme mu, wallahi mun amsa cewa su zo ne saboda kawai suna 'yan Zamfara, kuma wannan majalisar da muke takama da ita sun yi presiding a majalisar nan tun kamun ma mu wasu mu zo. Don haka babu dalili da za su cewa suna son su gane mu, mu ce ba mu son ganin su, amma wallahi mun san ba sa iya. Ba sa iya. Abin da yasa nace maka ba sa iyawa, saboda wannan gwamnati ba sa ganin kima duk wanda a ɗan Zamfara, ba sa ganin girman duk wanda a ɗan Zamfara, balle ya faɗa musu magana su ji ta. Tun da mun ka ji kwamitin, mun ka faɗa musu dawa dawa, mun ka tambaye su dawa dawa, suka gaya mana wannan, muka ji duk ɗan Zamfara, mun ka san wallahi abin bai yi. Inda mun ji waɗannan baƙin su a ciki, to mun san sun nemi aka yi ƙarshen abu. Amma wallahi tunda muka ji ɗan Zamfara, mun san ba zai komi sun ka rubuta da gwamna ba zai yarda da shi ba. Ƙarya ce, amma dai su su san mun yi honoring ɗinsu. Mun saurare su, shi yasa kawai mun ka ce su zo mu saurare su.
Amma baki kamar su a kenan kake danganta da?
Baki da ɗan Zangon Kataf da ɗan Adamawa da ɗan Mariga, ai su ne gwamnatin Zamfara. Ai ko shi gwamnan baya da wata tacewa, su suke juyawa.
Akwai wani labari a jiya da jaridun ƙasar nan manya-manya suka ɗauko cewa akwai takarda wadda ita wato majalisar wakilai ta fitar na cewa ana neman ku a ɓangaren ku da ɓangaren ita majalisa, har ma da ta Benue da ake fama da irin waɗannan matsaloli, da kuma gwamnonin waɗannan jihohi guda biyu. Yayin da wannan takarda ta fita, akwai ɗan majalisa daga nan jihar Zamfara mai wakiltar Gusau da Tsafe, inda ya karyata cewa shi ɗan wannan kwamitin ne kuma babu wannan magana. Me za ka ce kan wannan? Akwai irin wannan takarda wadda aka aiko a naku ɓangaren?
Ai takarda mu muka kai petition a National Assembly, domin dole ne mu kai koke duk inda muka gani ya kamata a shari'ance a kai. Sannan kuma yanzu haka da nake gaya maka, su waɗanga baƙin sun gaya musu cewa kar su je, kada majalisa ta je, kada gwamna ya je. In dai mu babu ruwanmu, ba abin da ya dame mu. In sun isa su kira, sun kira ba a je ba, su suka san matakin da za su ɗauka. Mu dai muna nan tsaye ga matakin mu, kuma babu wanda ya isa ya hana mu mu ci gaba da functioning ɗin da ya kamata mu yi na zaman mu 'yan majalisa zababbi. Za mu ci gaba da yi ne, kuma koran mu zai fita wallahi. Ba wanda ya isa, ba wanda za mu tsoro wallahi. Ba gidan yari ba, komai suka shirya su shirya.
To da ƙarshe me za ku ce da magoya bayan ku, musamman wa wato yankunan da kuke wakilta?
Mutanen Zamfara generally muna kira gare su ci gaba da addu'a da ya mana fata alkhairi da ba mu ƙarfi domin mu tabbata an tsaya an yi abin da ya dace a jihar Zamfara. Ba mu da wata jiha da ta kai wannan jiha tamu. Don haka ba mu bari wasu baƙin haure su zo su yi mana mulkin mallaka wallahi.
Honorable Aliyu Ango Kagara kenan, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara, yayin da muke zanta tare da shi kan wata takarda ta kotu da aka fitar domin neman su ruwa a jallo.